Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce baya ga kisan mutane huɗu, harin makami mai linzami da jirage marasa matuƙa sun haddasa ɓanna a sassan arewaci, kudanci da gabashin ƙasar, ciki har da biranen Zaporizhia, Kryvyi da Odessa da kuma yankunan Sumi da Chernihiv. Gwamman dubban mutane ne aka kashe, kana miliyoyi suka arce daga gidajensu a yaƙi mafi muni da Turai ta fuskanta tun bayan yaƙin duniya na biyu.
Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da shirinsa na sake laftawa Rasha ƙarin takunkumai a wani ɓangare na tilasta mata dakatar da yaƙin da take yi da Ukraine. Donald Trump ya ce a wannan karan takunkumin nasa zai sauya akala ne zuwa ga ɓangaren man fetur ɗin Rasha ta hanyar hana kowace ƙasa sayan sa. Duk da dai Trump bai bayar da tsayayyen lokacin da za a sanya takunkumin ba, amma dama ya jima yana barazanar aikata hakan. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwanaki 2 da Donald Trump ɗin ke korafin cewa China ta shiga tsakanin Amurka da ƙawayenta, wato Rasha da kuma India.
Maɓoyar tarin 'yan ta'adda da 'yan bindiga da sauran ɓata gari a sassa daban-daban na ƙasar, wanda ya bata damar kashe da dama daga cikinsu baya ga ƙwace tarin makamai, a wani lamari da za a kira da martani kan hare-haren 'yan ta'addan da suka kai cikin makon da ya gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
A jawabinta kan yadda hare-haren dakarun sojin na Najeriya ya gudana, kakakin rundunar sojin Laftanar Kanal Appolonia Anele ta ce dakarun sun kashe tarin 'yan ta'adda da 'yan bindiga a yankin arewa maso yammaci, sai kuma mayaƙan Boko Haram a arewa maso gabas da ma Ansaru da sauran 'yan ta'adda a tsakiyar Najeriya, baya ga 'yan fashi da makami da masu garkuwa a kudu maso gabas da kuma kudu maso kudu da ake da tarin tsagiru masu zagon ƙasa ga tattalin arziki ta hanyar fasa bututu. A yayin wannan sumame da dakarun sojin Najeriya suka kai kan yankuna da dama, Laftanar Kanal Anene ta kuma ce sun yi nasarar kuɓutar da tarin fararen hula da ɓata garin suka yi garkuwa da su, baya ga ƙwace bindigogi masu yawan gaske da harsasai da ma sauran kayayyakin da suke amfani da su wajen hare-hare a sassan Najeriya, sai kuma miyagun ƙwayoyi. Can a jihar Neja kuwa tarin mutane aka ceto daga hannun 'yan bindiga tare da shanu aƙalla 28.
To gwamnatin Najeriya ta gayyaci jami'an kamfanin Dangote da kuma na ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas da ke yajin aiki saboda nuna rashin amincewa da yadda Dangote ke neman yin amfani da motocinsa don raba man fetur a sassan ƙasar. Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga, tsohon jagora ne a ƙungiyar, ya ce lalle akwai buƙatar gwamnati ta shiga cikin lamarin don warware wannan saɓani.
Gwamnati ce dama jagora ita ta kira menene ba a san kaɗan gwamnati, me yasa za ka yi haka? Ku da ku ce ba ku da me dalilin ku? A zauna a tattauna ga mai gaskiya bashi, domin yawan ya gana Dangote ya ce shikenan, na ma daina refining petroleum product ɗin, na ajiye motocin ma ba zan sake amfani da su ba. Yana da ƙarfin da zai yi wannan. Idan an zo an ce ba a so shi yayi, to kai ka sai ka zo ka yi mana. An ce an buɗe kasuwan nan ne ka zo a samu competition. Menene competition? Gasa. Wanne ne nashi yafi kyau? Yau Dangote ya ce zai biya direbobin tanki 50,000 50,000. Nufin ta sayi motocin ce a direba ku zo na za mu biya ku 100,000 100. Wani ma kamfani sai zai biyo na shi a ni 200 ma zan biya. Wannan shine healthy competition domin economy din yayi growing. Me yasa yanzu ba a kira yajin aiki akan irin kakkashe mutane da ake a kasan nan ba? Me yasa ba a kira yajin aiki akan lalacewar hanyoyi da suka faru a nan kasan ba? Sai akan maganan wani ya ji ya sa dukiyan shi ya siya abun nan ya kawo, kuma ɗaiɗai yan Najeriya zai taimaka wa samu ayyuka, sai kuma ba a su a gurgunta shi.
Alhaji Ɗayyabu Yusuf Garga kenan na ƙungiyar NUPENG a Najeriya. To ƙungiyar masu motocin dakon mai ta Narto da ta dalalan man fetur da iskan gas sun bayyana goyon basu ga yajin aikin ƙungiyar direbobin motocin dakon mai wanda ya fara a yau Litinin domin nuna rashin amincewar ta da yadda Dangote ke shirin yin amfani da motocinsa domin rarraba man fetur a sassan ƙasar. Shugabannin ƙungiyar direbobin dai sun ce suke da hurumin raba mai da kuma iskar gas a Najeriya, a maimakon yadda Dangote ke shirin yin amfani da motoci 4,000 domin yin wannan aikin. Tuni dai masana harkokin tattalin arziki suka yi hasashen fuskantar ƙarancin mai da tsadarsa a sakamakon wannan yajin aikin. To wani sabon kawancen ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar da aka kira Joven Sank ya bayyana fargaba dangane da taɓarɓarewar yanayin tsaro da take hakkin bil'adama a ƙasar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a ƙarshen mako, kawancen ya kuma buƙaci a gaggauta sakin Bazoum Muhammad da sojojin suka kifar yau da shekaru 2 da suka wuce. Tanga Talimbo Shaibu, ɗan fafatuka kuma mai goyon bayan Bazoum Muhammad, ya yi tsokaci a kai.
Tura ce ta kai bango, mutane sun gaji da irin mulkin kama karya da wannan sojoji suke yi a Niger. Kuma tunda su sojojin nan sun ce za su hura hutar kara, to ba su ga barci ba. Wannan so mun taɓa ne saboda sun fara samun saƙun taka kenan da 'yan gwagwarmaya na Niger, saboda mutane ba bayu bane ba, ba za su yarda ba an take hakokinsu kuma a hana su kuka ba. Ni abin da yake bani mamaki ma shine da irin manya-manyan 'yan siyasa aka rushe ƙungiyoyinsu suka yi shiru suka kama baki. Yau gashi nan yau 'yan jaridu ne ma da 'yan horar hula su ma sun kasa hutawa su bayyana su su wane ne domin su gudun kal a musu bita da kulli. Ita demokradiyya ba ita ba da ɗan siyasa ko kuma ɗan wani ɗan gwagwarmaya a ainihin ɗan jin daɗin talaka. To yau a Niger yau duk wanda kuskure ya zo nuna ɗan yatsu ga wannan sojoji ya zama sore kenan. Mutane su gane cewa tsarin da ya gaba ya kamace mu tsarin demokradiyya ne, shi muka zaɓa kuma shi muke so mu.
Tanga Talimbo Shebu ne wani da ke goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. To ma'aikatar harkokin ilimin jamhuriyar Nijar ta ce matasa sama da 13,000 ne, kwatankwacin kaso 70% suka samu ilimi a wannan shekarar 2025 da ke shirin karewa. Ministan ilimin jamhuriyar Nijar Dr. Elizabeth Sherif ta bayyana hakan a jajibirin bikin ranar yaƙi da jahilci karo na 59 da ake gudanarwa a wannan Litinin. Elizabeth ta ce an samu wannan gagarumar nasarar ce sakamakon wani aikin tantance mutanen da ke amfana da tsarin gwamnati na bada ilimi kyauta ga 'yan ƙasar. Tana mai cewa hanya ce ta yaƙi da jahilci da gwamnati ke son ɗora al'ummarta a kai. To mayaƙan ƙungiyar JNIM na ci gaba da kai hare-hare tare da datse hanyoyin shiga da fita daga wasu garuruwan ƙasar Mali. Yanki na baya-bayan nan da ƙawanyar 'yan ta'addan ta fara yi wa illa shine Kai mai iyaka da Senegal, wanda ya fice wajen arzikin zinare da kuma ayyukan tonansa. Wannan ta sanya masani irin su Bubakar Ba na cibiyar bincike kan sha'anin tsaro a Sahel da ke birnin Bamako yin tsokaci kan sabon salon ƙungiyar JNIM na ƙoƙarin durƙusar da tattalin arzikin Mali saɓanin hare-haren kawai da ta saba kaiwa a baya.
Les djihadistes veulent mettre en œuvre des
Masu iƙirarin jihadi na ɗaukar tsauraran matakan salon yaƙi da tattalin arzikin ƙasar nan ta hanyar hana shigar da kayayyaki zuwa garuruwan Mali daga makwabtan ƙasar, wato Senegal da Mauritania. Har yanzu dai mahukuntan Mali ba su ce komai kan halin da ake ciki ba, amma muna sa ran ba za su bari a mayar da su raƙumi da akala ba. Lallai mun shiga wani sabon yanayi, domin a wannan karan irin waɗannan ƙungiyoyi sun sha alwashin durƙusar da tattalin arziki ne, lamarin da yi wa sufuri mummunar illa saboda barazanar da 'yan ta'addan ke wa fannin. Wannan ya nuna an shiga sabon salo na yaƙin tattalin arziki, don haka akwai buƙatar mahukuntan Mali su ɗauki tsauraran matakai na maido da tsaron wannan ƙasa.
Énergique des forces armées maliennes pour rétablir l'équilibre sécuritaire dans le pays.
Bubakar Ba, wani masanin tsaro a Mali. To ƙungiyar lauyoyi a Burkina Faso ta yi tir da Allah wadde dangane da cafke wata shahararriyar lauya kuma mai fafatuka Ini Benjamin Doli lokacin da ta koma ƙasar bayan ta dawo daga hutu. Kafin cafke ta, mai fafutukar ta rubuta wasiƙa ga shugaban Rasha Vladimir Putin inda ta buƙace shi da tsawatarwa shugabannin ƙasashe uku da ke mulkin soja a Sahel da su daina karya doka ta hanyar fakewa da ƙimar Rasha. To ana sauraron wa'annan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A gobe Talata ne kotun hukunta mai laifuka ta duniya ICC.